الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد الذي أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعن السادات التابعين والعلماء الآملين. اللهم اجعل قصدنا موافقا لما تشاء وترضى يا رب العالمين. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a daidai wannan rana ta Juma'a, wanda ya dace da 8 ga watan 4, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalamu shekara 1446, wanda ya dace da 11 ga watan 10, miladiya shekara 2024. Muna cikin wannan littafi na Arba'unan Nawawi, wanda a yau za mu tashi a inda muka kwana a satin da ya gabata. Mun kwana ƙarshen hadisi na 46. Yau kuma cikin ganin damar Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi farkon hadisi na 47. In muka samu nasara, wala Allah kila yau littafin ya ƙare, in lissafin nawa ya zo daidai ko. Alhadis as-sadis wal arba'un, za mu mun kwana ƙarshen hadisi na 45 ne. Yau za mu tashi farkon hadisi na 46. An Abi Hurairata, an Abi Burdata, an abihi, an Abi Musa al-Ash'ari, أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بعثه إلى اليمن فسأله أن أشربة تصنع بها. An karɓo hadisi daga Abi Burda, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma ya karɓo daga babansa, shi ko babansa ya karɓo daga Abi Musa al-Ash'ari, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah subhanahu wa ta'ala su tabbata a gare shi, ba'athahu ila al-Yamani, ya aike shi zuwa ƙasar Yemen don isar da wani al'amari na addinin musulunci. Fasalahu an ashribati tusna'u biha, sai tambaye shi dangane da wani abin sha wanda ake aikata shi ko ake kera shi a can ko ake amfani da shi a can. Kamar misali, mutum ne zai je wani gari a nan, irin abin da aka fi ba da misali da shi kamar a ce Gashuwa ko, sai a ambaci kifi, a ambaci kanwa da sauran wasu abubuwan ko. To garin da ba su da irin wannan kayan masrufin, dan garin in zai zo sai a tambaye shi, to mun je garin akwai kanwa, akwai kifi, ya zami da su misali. To shi kuma sai ya tambayi Annabi alaihi salatu wasalam dangane da wani abin sha wanda ya san ana aikawa, ana aikata da shi ko ana amfani da shi a wannan gari na wato Yemen ɗin nan. Sai manzo Allah ya ce da shi, wa mahiya, wani abin sha ne? Faqala, sai ce albat'u wal madru. Akwai abin sha wanda ake ce albatru, akwai wani abin sha wanda ake cewa almazru. Faqida li Abi Burda, sai aka ce da shi, aka ce da Abi Burda, wato cikin mutanen da suke tare da shi a wajen, da ya tambayi manzon Allah akan albatru wa albat'u wal mazru ko, sai aka ce menene kuma albat'u, me almazru? Wa qala, sai ce nabidul asl, akwai nabiz, tsimi, tsimi na zuma. Nabiz, a tsima abu ya tsuma ko, shi ne ake cewa nabiz. Akwai tsimi na zuma, sannan kuma akwai tsimi na sha'ir. Sha'ir wani nau'i ne na alkama, kamar masu yin burkutu yanzu kaga ai dawa ce suke tsumawa ko, idan ta tsumu ta tsuma sai a tace, sai ana sha da sinadarin su, ba musamman suke haɗa ba, sai ya bugar ko. To su ma a mutanen Yemen suna yin irin wannan tsumin da wato zuma ne, suna wato tara zuma sai su tsuma ta su wannan abin mai bugarwa da shi, in an sha sai a samu nishaɗi, irin nishaɗin da masu giya suke sha suke samu. Wani lokaci kuma sukan yi da sha'ir, wani nau'i na alkama, shi ma idan sun sha sai kuma ya bugar da su, sun samu irin nishaɗin da mashaya suke samun wannan nishaɗi. Faƙala, sai manzon Allah ya ba da amsa ya ce kullu muskirin haramun, dukan abin da yake taɓa ƙwaƙwalwa shine muskir.
Abin da zai jirkita ƙwaƙwalwa. Da ka bar dogon kawai ka bar mu da wa'annan din suna yi aiko. Dukan abin da yake taɓa ƙwaƙwalwa, yake taɓa hankali, haramun ne. Ya zuba ba fura ba, tsantsama fura inda za ta bugar ta sa mutum ya yi tambele, ya sha haramun. Fura wannan da ka gani, ka tsama, ka dama fura, ka tsuma ta a cikin gora ko a cikin gyandama, sai ta tsuma, ta tsuma, ka sha, in dai har za ta sa ka tambele, ta taba ma hankali, ke zamto baka san halin da kake ciki ba, wannan abin giya ne, haramun ne. Ina fatan mun gane. To su ma kaga asalin zuma ai kaga halal ne ko? Tunda dama asalin komai halal ne, komai asalinsa daga halal ya fara. Wani aiki ne dan adam ne yake haramtar da shi. Wani aiki na dan adam shine zai haramtar da abin, amma asali, aslu kulli shay, komai asalinsa halal ne. Wani aiki ne dan adam sai ya haramtar da shi. Da ga asalin zuma ai halal ne, amma wani sana'a ta dan adam sai ya mai da ita haramun dan ya jirkita ta, za ta taba ƙwaƙwalwa. Almazru kuma shine nabiz ash-sha'ir, abin da ake yin tsume da shi na alkama. Sha'ir ba alkama ba ne kai tsaye, wani nau'i ne na alkama, amma da duka dangi ɗaya ne. Shi ma suna tsuma shi, idan ya bugu sai ta taba hankali. Shi ne annabi sai ba da amsa ga shi Abi Burda, ya ce kullu muskirin haramun, wato dukkan abin da zai taɓa ƙwaƙwalwa. Ya faɗa Abi Musa ko ce duk abin da zai taɓa ƙwaƙwalwa haramun ne. Kharajahu al-Bukhari, Bukhari ne ya kawo hadisin. Amma wa kharajahu Muslim wa lafzuhu, ita shi ba Muslim ya kawo wannan hadisin, lafazin da kuma shine ba'asani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ana wa Ma'az ila al-Yaman, ya ce tare ni da Ma'az zuwa Yemen. Fa qultu ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, inna sharaban yusna'u bi ardina, akwai wani abin sha da ake aikata shi, ake kera shi ko ake hada shi a ƙasar mu, wato Yemen kenan. Yuqalu lahu al-mazru min ash-sha'ir, ana ce da shi al-mazr, suna yin sane da sha'ir, nau'i na alkama din kamar yadda muka faɗa. Wa sharabun yuqalu lahu al-bat'u, da kuma wani abin sha wanda ake ce da shi al-bat'u min al-asl, shi kuma ana yin sane daga zuma. Faqala kullu muskirin haramun, sai manzo Allah ya ba da amsa da cewa dukkan abin da yake jirkita hankali haramun ne. Wa fi riwayatin li Muslim, a wani riwaya ta Muslim kuma ya ce faqala kullu ma askara ko ani sala fa huwa haramun, duk abin da zai sa maye, ya sa mutum ya shigo sallah bai san halin da yake ciki ba, to wannan abin ya zama haramun ne. Wa fi riwayatin, a wani riwaya kuma kala ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qad u'diya jawami'ul kalim, shi aka ba wa jawami'ul kalim. Me ake nufi da jawami'ul kalim? Shine kalma ƙwaya ɗaya wacce ke wadatuwa wajen masu rubutu da karatu. Kalma ɗaya ce idan manzon Allah ya yi ta, sai ta gajiyar da masu rubutu da masu karatu. Idan aka ce kai project akan kalma ƙwaya ɗaya ta manzon Allah, za ka yi ta rubuta mujalladatu kana sharhin wannan kalma din. Yanzu a baka wannan kalma din a ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kaga wani irin jawami'ul kalima, wasu kalmomi wanda za su iya daidaita duniya aka yi su a cikin 'yan kalmomi. Idan aka ce kai sharhin wannan ka bashi ma'ana kafiya, sai ka cika mujalladatu kana ƙarin bayani. Da kuma inda yake cewa da' ma yuribuka ila ma la yuribuk. Yanzu iya wannan kalmar idan aka ce ka ciro amfaninta da ma'anoninta, sai ka cika mujalladatu ba gama faɗar iya alfanun da za ta kawo duniya ba. Da ma yuribuka ila ma yuribuk. In ka ɗauki kanta wannan kalmar ka ce za ka yi rubutu a kanta cikin muhimmancin zaman lafiya, ita kaɗai ta ishe ka. Idan ka ce za ka yi amfani da ita cikin sha'anin neman ilimi, kai rubutu akan wannan kalmar, ita kaɗai ta ishe ka. Muhimmancin neman ilimi, sai ka ɗauko kalmar da ma yuribuk sai kai sharhinta akan muhimmancin neman ilimi. Ka ɗauko daga ce kai sharhi akan ta akan muhimmancin zaman lafiya.
Ka ɗauko ta a ce kai sharhi a kanta akan muhimmancin wato taimakekeniya, ba inda ba za ta shiga ba. Wannan shi ne jawami'ul kalim, ya faɗi magana ‘yar kaɗan a haruffa amma ma'anarta kuma mai faɗi. To shi ne an ba shi jawami'ul kalim sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Faqala anha an kulli muskirin askara ani sala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani ga dukkan wani abu wanda yake taba ƙwaƙwalwa, wanda yake rikirkitar da mutum a lokacin da yake cikin sallah. Fa hadha alhadith asluhu fi tahrimi tanawil jami' almuskirat almuqtiyah lil aql. Wato asalin wannan hadisin yana haramci ne akan amfani da dukkanin abubuwa wanda suke na maye, cikin abun maye wanda yake jirkita hankali. Wa qad zakara Allah ta'ala fi kitabihi, Allah ya faɗi ya ambata a cikin littafinsa illa cikin wannan al'amaran, wato shi ne al'amarin abin da yake taɓa hankali, wato al-muqtadiya li tahrim al-muskirat, illa wacce take buƙatuwa ko kuma take hukuntar da haramcin amfani da abubuwa wanda suke taɓa hankali suke sa maye. Wa kana awwalu ma hurrimat al-kamru inda huduri waqti salah. Farko abin da aka haramta, an haramta giya ne a lokacin halattuwar sallah. Da za ka iya shan ta tsakanin azhar zuwa al'asar, in ba za ka sha mai ƙarfi ba wacce za ta sake ka cikin awa ɗaya sai ka sha kayarka, kafin la'asar ta sake ka ka dawo. Waccan kuma za a iya shan ta mai ɗan ƙarfi ƙarfin in kai asuba kafin azhar, ko za ka iya sha kuma ka kwanta bacci bayan isha'i kafin asuba ta sake ka. To farko farko haka aka fara haramtawa. Ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Sai zamto an haramta shanta a yayin sallah, amma in ba lokacin sallah ba za ka iya dan kurba. Amma daga cikin sahabbai masu ƙarfin imani, daga cikin wannan kalma sai suka watsar da ita, suna sha'awar ta suka bari kawai, sun san akwai bayani. Akwai wanda sun bata tun daga lokacin da aka ce yas'alunaka anil kamri wal maisir, aka ce kul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin nas. Tunda suka za ce ismun kabirun wa manafi'u lin nas, sai aka ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, suka ce kawai sun watsar sun bare. Wasu kuma suka dan tsaya tare da ita sai da aka ce la taqrabu salata wa antum sukara, sai suka ce to sun bari. Wasu kuma suka ci gaba da tafiya da ita sai dai a sha ba lokacin sallah ba. To gaba ɗaya mu'mine kuma sun batta lokacin da ayan nan ta suratul ma'ida ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu innamal kamru wal maisir, ga ta a gaba malam ya kawo ta. Wa kana munadi ya rasulullahi yunadi, wani mai kira ya ma'aikin Allah. Wa kana munadi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yunadi, mai kira yana kira ya rasulullah, yana cewa la yaqribu salata sakranun, ma'abocin maye kar ya kusaci sallah, kar ya zo sallah a halin maye. Inna Allah haramaha alal itlaq, sani cewa Allah ma ya haramta ta gaba ɗaya. Wani sauti hatifi ne yake faɗa, da suna ɗan sha lokacin da ba lokacin sallah ba, sai aka samu hatifi ana cewa ya rasulullah, ai Allah subhanahu wata'ala ya haramta giyar ma gaba ɗaya, ba ma wai sai ba lokacin sallah ba. Sai saukar wannan aya ta bayyana, ya ayyuhal ladina amanu innamal kamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil kamri wal maisir wa yasuddakum an zikrillah wa anis salah. Aga shikenan haramci ya bayyana da bayyanar me kalma ta ijtinaf fajtanibu da aka ambata, sai alamun sai tabbacin haramci ya zo. Da kuma wace kalma, rijsun min amali shaitan, duk mumini baya bukatuwa cikin wani aiki na shaitan. Sannan kuma da me, fajtanibuhu la'allakum tuflihun, innama yuridu shaitan, ko gane ko, an yuqi'a bainakum al'adawa fil kamr wal maisir. Cikin harkar giya da shasha, shaitan yana so ya samar da gaba a tsakanin al'umma. Dan caca dama Lokacin da ake caca a fili muna yara, ba ɓoyewa ake ba. 'Yan caca za ga suna da kuwa, za ga su a gindin bishiyoyi, dama akwai maina 'yan caca, za ga suna yi, za ga dattawa suna da kuwa. Kaga an yuqi bainakum al'adat fil kamr wal maisir, ko za ga 'yan caca kuma suna cikin lalakatin nan ko dara ko wannan, sai a kira sallah a je a yi sallah, suna nan ba su je sun yi sallar ba, ko ba haka ba? To ko yanzu 'yan bol, in bol ta zafi ba a zuwa sallar, ko musamman idan mutum ya cika Bet Naija, ya kama team kaza da team kaza, draw na canka, team kaza da team kaza za a yi winning kaza, team kaza da team kaza, ya buga Bet Naija ko sai je ya sa TV a gaba, gani yake idan yana zaune ba za a cinye shi ba. Ga an yuqi bainakum ala fil kamr wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa adi sala. To kaga wanda sallah wanda gidan bol bata bari ya je ya sallah ba, gidan bol za ta bar shi ya zo ya zikirin juma'a ranar juma'a da yamma? Ai ba za ta bar shi ba. Sallah ta farilla in caca ta ɗau zafi ba za ta bari ka je ka yi ba, ina ga zikiri na Allah na nafila. Kuma dama gashi Allah saboda yana son sallan, yana son zikirin, sai ce wa yasuddakum an zikrillahi wa anis sala. Yana so ya toshe ku ga barin ambaton Allah, yana so ya toshe ku ga barin tafiya cikin yin sallah. Saboda haka wannan aya sai ta haramta giya baki ɗaya, sai zamto muminai sun kaurace wa sha'anin giya, ba su ba shanta, ba su da alaka da ita har yau har gobe. Kamar yadda hadisi ya tabbata cewa mashayi baya shan giya a lokacin da yake mumini, sai an zare hasken imani sannan a bashe sha giya. Mana ina faɗaɗawa idan na zo magana akan muskirat. Wallahi ko gum ɗin nan in dai zai bugar da kai giya ne, ko kurkura, bare uwa uba kurkura mai sa kashi a wando ba, ina mai hankali zai kashi a wando jama'a? To amma in muna sauƙaƙawa idan mun zo wannan bayanin, idan ba zai taɓa hankali ba, ko ba zai sa ka maye ba, ba zai sa ka tambele ba, kai in magani ne sai ka sha magani ne. Amma duk abin da ma yughayyirul aqla ya zama giya, yan uwana, ko? To amma yan gum inda na faɗi wannan kalma suna iyo ciya a kaina ba, amma ban haɗe ba, sai wanda take bugarwa, sai wanda take bugarwa. Amma in ba ta bugar da kai ba na manta na gaya muku, ni fa ganau ne ba. A nan lokacin muna gina masallacin nan, daidai inda mimbarin nan yake, a nan nake a gida lokacin ba tile ma, DBC ne a wajen. Sai wani ya kawo wani magani, ce ga wani maganin sanyi mai ƙarfi, zai cire sanyin kai, sanyin jiki, sanyin waye ne waye, kuma yana ƙara ƙarfin gani. Na ce mene? Ce wai shaƙa shi ake ta hanci, wani koren itace. A nan na shaƙa da rarrafe na samu na je can, wallahi kasa miƙewa ne, sai da jan gidi na samu na fita. To dan Allah wannan ba maye ba ne? Da hankali na da wayo na in koma ba da wayo, kuma an faɗa sai an ce an zafafa. To shi ba wato zance mafi faɗi an faɗa maku ko tsatsamar fura ta bugar giya ce. Inda za ka aje fura ta tsumu tana kumfa, ka sha ka zo kana tambele har baka san inda kake ba, giya sunanta. Idan kuma ba ta bugar da kai, ko giya ce inda ba za ta sha ba, sai ka sha ta da biredi ko in ba za ta bugar ba. To bare kuma dama baya da za a sha giyar ba ta bugar ba. Yanzu me ake cewa ƴan ƙwaya, ƴan ƙwayan ba kashin kadangare suke sha ba? Wai mutum saboda masifa an ce har kwata suke shishina ko? Wai kwata tana bugawa ne? Su dai kawai su shadda?
Sokawai ake buɗewa.
So kawai gaske? To me suke yi in sun yi cajin?
Kawai wannan akwai wasu chemicals a ciki. Idan ya zama yana evaporating, su kuma su suke ɗaukan wannan duk wani abu da yake
Na gane, sai yughayyirul aqla. To shi me ribarsa?
Kawai ya zama sun yi wannan cajin.
Ko da yake akwai irin wannan ya taɓa faruwa lokacin muna samari, muna yawon masafa sosai lokacin. Akwai abokina, shi kuma sai ya cake da wiwi.
Kuma ga ƙarfin tilawa. Idan ne makin ɗinsa na hana shi shan wiwi, na ce wallahi ba za ka sha ba, idan muka tafi wajen masafa faɗuwa zai ta yi, ba a rubun da zai kama ya kai lafiya. Ya ce ka daina shan wani, ce wallahi in na sha tilawa tafiya, in ban sha ba tilawa tafiya take. Sai ya sha sosai, kogon kan ya ɗau hayaki, in ya riƙe bakin sai ya izu biyu, uku, huɗu ko tari. Abin yana bani mamaki. Amma in bai sha ba kawai duk aya ɗaya biyu sai ce me gaban aya ɗaya biyu, sai ku bashi aran tilawa. Amma in ya ɗau hayaki zai ta karatu wallahi. Eh, wa manafi'u linnas. To amma wa ismuhuma akbaru min nafihim. To kaji fa, Allah ya kiyaye. Mun gode Allah da bai sa akwai wata cutuwa da take amfanar da mu ba. Eh, in ya zama akwai wani abu wanda shi cutarwa ne, amma sai ka alakantu da shi zaka amfana, an jarrabe ka, an jarrabe ka. In ce wani ma sai yayi lib da giya zai iya tuka mota. Ni ban taba gani ba, amma an ce akwai wanda ake yin tangire gire da su a zuwa dora a motar, kuma in dai su riƙe stiyarin kuma sai su kama hanya. Ɗan Lagos, ɗan Makafolo ko? Ni ban taɓa gani, amma an ce ana yi. Akwai abokina ce shi a gabansa an ɗauko shi haka a hannu an ɗora, yana hawa ya mataki kuma ya kama hanya. To gwara in nemi kyakkyawan da in hau motar wannan, gwara in samu kyakkyawan mashin in hau, ko kuma in ma ba mashin in hau jaki in tafi kawai. Ai wasa da rayuwa ne ko? Ai ko da ke kake sha ba za ka hau mota da kai ba, ko da ke kake sha ba zan. Mun taɓa tashi daga Kano za mu tafi Katsina, mun hau mota a Ƙofar Ruwa, tashar Ƙofar Ruwa, tashar Ƙofar Ruwa ko tashar Kuka. Ashe mai direban motar da rakensa a gaban dashboard ya aje, so yake abu ta gari. Muna wuce da Wanau area su go, muna zuwa area da Wanau, sai daga an wuce wannan gosul na da Wanau, kaga hanya ce shikenan. Sai kawai daga ya ɗauko rake ya gaba, ce malam me wannan da ke ce? A na ce jama'a mai bar afuwa ya tsaya ya sha raken, in ya shanye sai mu tafi. In shi ba zai iya mana afuwa idan mun je ya sha ba, mu mun yadda ya tsaya ya shanye raken mu tafi. Kuma ƴan mota duk suka yi mun mawafaka, suka ce eh, a tsaya malam ka shanye raken, in dai dole ya zama maka laruri sai ka sha raken, mun yadda ka tsaya ka shanye sai mu tafi. Sai aje raken muka tafi, shikenan. To bai rake ba ban yarda da shi ba, ina ga wanda ya sha giya ya luf ya caji ne ya ɗauke. Ba shi kawai sai.
Duk cajin mu kawai.
To shi ma ɗan caji ya kare?
Wannan ɗin.
Kuma duk ba ku caji ba ku ci ba.
Wallahi.
Da akwai fawa ba. Shi kenan. الحديث السابع والأربعون، حديث نبقي دا 40، واتو حديث نا 47. المقدام، عن المقدام هكذا يقول بن معد يقرأ قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطنه، بحسب ابن آدم لقيمات يقمن صلبه، فإن كان لا محالة فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. المقدام بن معد يقرأ. An karɓo hadisi daga Miqdam ɗan Ma'ad Yakrab. Wannan Ma'ad Yakrab ɗin wata kabila ce daga cikin kabilar Larabawa. Suna da akwai wani shahararren mawaƙi daga cikin sha'irai shu'ara jahiliya, wato Amru bin Ma'ad Yakrab, In kana karanta shu'ara jahiliya za ka ci karo da kasidunsa. Yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma mala'a ibnu adama wi'a sharran min batni. Dan adam, ibnu adam bai cika wata ƙwaryar sharri fiye da ƙwaryar cikinsa ba. Bai cika wata ƙwarya da sharri fiye da ƙwaryar cikinsa ba. Kun gane ko? Kowace irin ƙwarya za ka iya cika ta da alkhairi, za ka iya cika ta da sharri. Ko ka ce akushi, ko ka ce wato ƙwarya ne ko kwano, abincin abinci. Za ka iya ɗauko kwano ka cika shi da alkhairi, in ka cika shi da halal ka cika shi da alkhairi, in ka cika shi da haram ka cika shi da sharri, in ka cika shi da nono ka cika shi da alkhairi halal, in ka cika shi da giya ka cika shi da haram. To dukkan wani abin ɗan adam zai cika, bai cika abin da ya kai cikar cikinsa sharri ba. A nan likitanci ne annabi ya so ya nuna mana, likitanci irin na manzon Allah. Illa cikin mutum ya cika cikinsa da abinci ya ji har kamar zai yi amai ɗin. Ya ce akwai sharri mai girma, babu wani abin da za ka cika ya kai ka cika cikin ka sharri. Irin cututtukan nan da zamani da suka yawa, wallahi yana daga cikin cin abinci over. Akwai mai cin abinci sau huɗu ba, kuma kowane lokaci sai ya yi nak. Ga mutum yana tafiya yadda ka san zai aihu, kuma tuwo ne kawai. Allah wala wani ba yana cin abinci yadda ka san iskokai ne a jikinsa, ko yadda ka san iska ya shiga jikin mutum, ya ci, ya ci, ya ci. Mun taɓa zuwa Memorial muka ci abinci da abokina, mun kai kamar 12 rana ne ba mu karya ba. Sai muka je, sai aka zo mana plate ɗaya, shi nasa ɗaya ni nawa ɗaya, sai muka ci. Ni ba cinye na ba, sai na ce na ƙoshi wallahi, na ji ya ishe ni. Da ya cinye nasa ya sha ruwa ya ɗora lemo kwalba ɗaya, sai ce alhamdulillah na ci na safe, a kawo mana rana. Lokaci da wallahi ya ci, kuma shi ma na ranar da abinci da nama da komai da kwalbar lemo, kuma duk ya dura ya ce alhamdulillah. Wannan ba labari ba, ni da shi muka yi. Ni kuma na ban cinye ba. Da ya ci, ya ce na ci na safe, ce a kawo wannan rana. Kuma lokaci ɗaya nafsu lokaci ɗaya. To manzo Allah ce babu wani abu mafi sharri da ɗan adam ya cika fiye da cika cikinsa. Saboda shi Annabi alaihi salatu wassalam shine likitan likitoci. A cikin cikinka akwai abin da ake cewa hijabul hajiz, akwai abin da ake cewa hanjara, akwai abin da ake cewa ri'atain. Ri'atain, ri'atain huhu ne guda biyu, ɗaya a nan side ɗinka, ɗaya a nan. Tsakanin huhu naka akwai abin da ake cewa hijabul hajiz, wata ‘yar fata ce mara kauri kamar takardar nan take, amma tana da ƙarfi. Ita ce ta raba tsakanin ƙirji da ciki. Muna ce da ita hijabul hajiz. Duk wanda suka karanta wannan sun san da ita ko?
Wannan da hakan yake.
Yan geography ne ba?
Animal, animal.
Animal ba?
Biology.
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 Mu da yake da larabci mu karanta a education. Ana ce da shi hijabul hajiz. Yana ɓangaren hagu da dama. Shine ya raba tsakanin ciki da ƙirji. Sannan akwai kuma ri'atain, su ne huhu guda biyu wanda su ne suke bugun numfashi. Wannan kuma shi zai ɗauko oxygen ya sa wa jininka, sai ya kora shi cikin zuciya, zuciya kuma ya rarraba shi ya je. Idan ya je ya sauka kuma zai sake dawowa. Saukar da zai a jikin jikinka, wannan oxygen ɗin da huhu ya hura masa, so shi ne zai yawo a cikin jikinka ya aiki, sai kuma ya dawo ya shiga ba oxygen ɗin, sai huhu ya ƙara sa masa oxygen. A duk lokacin da ka shaƙi numfashi, ka shaƙi numfashi, ka shaƙa, ka furzar, ko a lokacin da kake shaƙa wannan oxygen ɗin, idan ka hura duk hurawa ɗaya, likitoci suka ce kana hura kusan leda 2 ta jini ba. Za ka kora shi ya je juya ya je ya dawo a cikin jiki ɗan adam.
To haka dai abin yake. Akwai kuma ri'ate, wato alhanjara, su ne wannan makogwaro guda biyu yawa wanda suka taso, ɗaya yana alaƙa da iska, ɗaya kuma yana alaƙa da abinci wanda zai kai cikin ciki, ya keta cikin wannan hijabul hajiz da ke cikin cikin kai ba hanji. Wannan kuma shi zai shiga cikin huhunka ya ba da iska ya kula. Haka dai abin kun ji ba da karanta, in na manta na yi kuskure da yake ba layi nake ba, dan ya zama dole ne a karanta. To wannan a likitanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake so ya nuna cewa a lokacin da ka cika cikinka da abinci over, ciki idan ya cika sai ya takura wannan hijabul hajiz din, wannan hijabul hajiz din su kuma sai su takuri huhunka. Idan suka takuri huhunka, shi kuma sai ya takuri hanjara, sai ya zamto numfashi da kyar, zama da kyar, tashi da kyar, nishi. To wannan abu sai ya haifar da cututtuka a cikin cikin ɗan adam. Shi yake haifar da cututtuka da ake cewa ita ulcer nan yunwa yake kawo, yawan cin abincin ne yake kawo ulcer. Yawan cin abinci ne. In ya zama kana yawan ci ba gaira ba dalili, kai ta ci, kai ta ci, ba awo, ba ka'ida, to ran da ka samu kuskuren irin wannan cin na haukar, sai ta ce to na zo. Mun gane ko? Sai ta ce na zo. Amma in za ka yi ci irin na sunna, irin na Annabi alaihi salatu wasalam, duk wannan cutukan ba za su. Abincin su aksar dabino ko a yi tsiminsa, ba nabiz wancan ba, tsiminsa wanda yake halattacce a ci shi, a sha tsiminsa, su nono da ɗan abinci loma uku, sai a gwada lafiya. To sannan sai aka ce da Annabi ya sifa da ciki da ƙwarya akan wannan, a ƙarƙashin wannan hadisin, ka ɗauko wata ƙwarya guda biyu, ba da hankalin ka ɗauko ƙwarya guda biyu. Wannan ƙwaryar idan ka zuba mata abinci yau, ko ka zuba mata wani abin amfani da safe, sai ka aje, ba za ka ƙara amfani da ita ba sai gobe. Sai ka ɗauko wannan ƙwaryar ka zuba da safe, sai ka juye da rana ka sake zuba wani, sai ka juye da dare ka sake zuba wani, sai a samu shekara ɗaya kana amfani da wannan korayen. Wacce ce za ta riga lalacewa? Da waɗanda kullum kake zuba mata sau ɗaya? Nan baya ana surutu a bayan mimbarin nan, kowane sati suna mana surutu, ba kyau, magana Annabi ake yi. Ka ɗauko wannan ƙwaryar da kullum sai ka zuba mata abinci sau uku, ka ɗauko wannan ƙwaryar da kullum sau ɗaya za ka zuba abinci. Za ka ga wannan sai ta riga wancan lalacewa, za ka ga wannan sai ta fi wancan quality. To haka cikin ɗan adam yake. A duk lokacin za ka ringa take shi da abinci, kullum sai ka ji kamar kai amai. To wallahi kana haifar wa kanka cututtuka ne, ji masu duk shi da mafi sharrin abinci ka. Babu wani abin da ɗan adam ya cika mafi sharri fiye da cikinsa. Ya ce idan kuma ya zama babu, ya ce ya ishi bi hasbi ibn adam luqaymatun yuqimna sulbuhu. Ya ce ya ishi ɗan adam ya ɗan wadatu da ɗan lomomi wanda za su daidaita gadon baya. In an ce asulbu shi ne gadon baya. To an ambaci asulbu a ƙarƙashin wanda saboda iya magana ta manzon Allah, saboda dukkanin likitoci, likitanci manzon Allah shine asalin likitanci. Sai ya ambaci asulbu, gadon baya. Idan gadon bayan ka ya miƙe, da jiki ya miƙe. A ittifaqi da likitoci sun ce baya shi ke riƙe da ɗan adam, ko ba haka ba ne? Gadon baya shi ke riƙe da gangan jikin ɗan adam. Duk wanda ƙashin baya sai kare, ba zai iya tsayuwa ba, ba zai iya zama ba. Ko akwai zai iya? In dai ƙashin baya ya samu matsala, ba za ka iya zama ba, ba za ka iya tsayuwa ba, gangan jikin ba za ta ɗauke ka ba, saboda gadon baya shi yake riƙe da gangan jiki baki ɗaya. To shi Annabi Anas ya ce sai ya daidaita gadon bayanka, yana nufin sai jikinka ya ɗan rayu da wannan ƴan lomomin ya wadace da su. Ɗan ci ƴan lomar ka biyu uku mai ɗan nauyi. Ko? An ce loma uku, wani ce to shi zai uku. Sai ya ci kowace ɗaya kuma ta kai goman wani. Kaga loma 30 a fakaice.
Zai yi uku, amma a kawo abincin da yawa. Eh? Mun gane ko? Ya ce to ya ishi mutum ‘yan lomomi waɗanda zai daidaita gadon bayansa, yana nufin wanda jikinsa zai rayu da shi. Fa in kana la mahalata, idan kuma abincin ya zo babu makawa sai ka ci, to ka raba cikin uku. Ta ya ake nufi da la mahala? Sai malamai suka ce ana za a iya kawo abinci wanda yake garibi, wanda yana abin sha'awa ne a wajenka. Ka je bakunta, an kawo ma abinci da alfarma, dama al'ada sai ka kawo masa, kuma kai mar irin wanda ya fi na gidansa wanda ya baro. Amma ba ko ya baro abinci ya zo gidansa ya tarar da wanda bai kai na gidansa ba, ai ba ka sauke shi mai kyau ba. Ko ba haka ba, inda halin yin haka. To sai ka zo a ce kai bakon sarki ne ko bakon wani karimi, aka yi ma abinci na alfarma wanda an jima ba a haɗu ba. Irin furar da babban nan ya sha ko yunwa ce ta same shi, yana tafiya yana da ya faɗi, aka samu aka tattalo shi aka kawo shi inuwa a kasuwar garin alƙali. Suka yi mar damu irin kindirmon da suka sa mar kankara ji siga, kawai yana sha yana hawaye, yana ce, "Ai za mu haɗu da fura." Ban iya manganci ba, da manganci aka ce ya faɗa. Yana sha yana hawaye. To irin abinci da alfarma aka kawo ma, babu makawa kana sha'awar abincin. To an ce to shi ma idan ka samu irin wannan ka raba cikin uku. Shine in kana la muhalata. Sulusul li ta'amihi ko? Sai ka ɗaya cikin uku sai ka sa abinci. Kun gane ko? Wa sulusul li sharabi. Shi kuma ɗaya cikin uku sai ka sha ɗan Five Alive ɗin da aka kawo, irin su Country yogurt ɗin nan, irin su Balina, irin su banana ne, irin su Peak ba mai daɗi ne, ko na ga yayi zaƙi da yawa.
To a je a Nutri ma dai kawai.
To, yawa. To sai yawa su Rufaida, ko muna masu talla kuma. Duniya tana kallo, media tana ga duk talla ne. To irin wannan yogurt ɗin sai ka ɗan sa sulus a kai saboda matsayin ka na bako. To duk da haka sai ka bar kaso ɗaya saboda wato ri'atain, huhun ka ya samu iska yana hutawa. Amma yanzu a nan wannan ɗin sai ake ɗaukar sa kuma a gida a ce to ai sai a raba cikin uku. Ba a koyaushe ba, in kana la muhala aka ce. Sai in ba makawa ka ga abin burgewa, abin sha'awa. Taɓa ya ɗan taɓa wannan. Sai in ka ga abin sha'awa wanda yake burge ka, wanda kuma in ka kuka rabu za a jima ba a haɗu ba. Eh, to sai ka ɗan taɓa. Don gane ga? In an rabu za a jima ba a haɗu ba. To sai a ci.
Sai Allah ya kai ka haɗe.
Yawwa. Kamar in ka tafi umara sai ka tsara naman kaza. Duk soyayya ka ɗan Najeriya da kaza. In an kawo ma abinci sai ka ji kawai ba ka so. Wallahi in ka tafi Makka nan sai ka ji in an kawo mana abinci har ba na so in ga abu ne in ga kaza sai jire da ya ɓaci. Na farko ta ishe ni, ta fita a kaina. Na biyu ga ta ba a daina kawo ta ba. Na uku kuma ba za ta ajiyu ka taho da ita nan inda ake fara ta.
Malam, ka bari sai
Sukutum za ka jefa kaza dustbin wallahi.
Dan Bature sai ya je Haɗeja.
A Haɗeja kam gaskiya ne akwai kwaɗi. Garanti mutum ya je Haɗeja sai ya ci kwaɗo har ya more.
Halaliya.
Su suna magana in ka je za su sauke ka ne.
A'a, ai ba na shan miya. In na je Haɗeja biredi nake sha da lemu. Ba na shan miya saboda suna yi da kwaɗo.
Halal.
Amma dai kwaɗon halal ne, ba haram ba ne. Sai dai ƙazanta ne. Allah ya sa mu dace. الحديث 48، hadisi na 48, 48 kenan. عن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم ya ce: أربع من كن فيه كان منافقا، ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. من إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا خاصم فجر، وإذا عاهد غدر. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ɗabi'u guda uku, abubuwa guda uku, duk wanda ya kasance cikinsu ko tare da su, to ya zama munafiki.
Yace duk wanda ɗabi'a ɗayan hudun nan, ba uku ba, hudu, duk wanda wata ɗabi'a cikin ɗayan ɗabi'u guda hudun nan ta zamto tare da shi, to ya zama munafiki, saboda ɗabi'a ce ta munafurci, har sai ya barta, hatta yada'aha, har sai ya bar wannan ɗabi'ar, sannan ya bar cikin munafikai da cikin mu'minai. Sai Annabi fara lissafawa, ya ce iza haddasa kazaba, idan zai ba da labari sai ya ƙarya. To babban abin bakin ciki wallahi yanzu har abin barin wa'azi labarin ƙarya bayarwa. Malami bai san source ɗin labari ba, ya zo ya bayar ba. Shi wai comedy, comedy. Akwai comedian ustaz. Akwai mutum ya ba da labari bai san asalinsa ba, bai san source ɗinsa ba, don yi ƙarya ya birge mai sauraro ko ya samu followers ko wani abu. Kaga wannan bala'i ne, alamar munafurci, ba don Allah yake ba. Duk malamin da zai hau kujerar wa'azi ya yi ƙarya da gangan, to munafiki ne, ba Annabi yake wakilta ba. Ko ya hau mimbari ya yi ƙarya da gangan, ba a mistake ba, da gangan don wata hadafinsa, ba Annabi yake wakilta ba, ƙarya yake, munafiki ne, in ji manzon Allah. Ba haka ko ɗan kasuwa ne ko ma'aikaci ne, inda zai baka labari ya ƙarya, to munafiki ne. Wa idza wa'ada akhlafa, idan ya alƙawari ya saba, nan ma alamar munafurci ne. Amma banda alƙawarin irin 'yan Najeriya na ɗan lokaci, zan zo ƙarfe 10 sai ya zo 10 da kwata, wannan uzuri zai iya shiga. Zan zo ƙarfe 8 sai ya zo 8 da kwata ko da rabi ko 9. Mu yanzu in muna harin ƙarfe 11, in muna harin mutum ya same mu ƙarfe 10, 9 muke bashi, saboda mun lalace. Ko faɗa sai dai mu haɗa mutum a can. Kuma ko wani abu za mu yi, dai ka bayan mutum suka zo gayyata na, ko an zo gayyata na wani taro ko wani program, sun sani in sun bani lokaci sai na ce garanti, sai da ce ba na a ɗan ƙara kar a zo a wannan lokaci, saboda sun san kawai dole sai ya ba abin da ya tayar ma da hankali. An ce wai mace a Haɗeja idan ibada? An ce wai a Haɗeja idan yarinya ta yaji ta zo gidansu. In garasa? Uwar sai ta ce mata wai kin yaga rigarsa? In ta ce ban yaga ba, ce ko ma sai kin yago masa rigarsa. A ai ga Haɗeja haka ne? Wai sun sha ruwan atafi saboda zafin. Kawai wai ana so ta zama jaruma, ko wai ba a bata haƙuri ba, ko ma ki yaga ma riga ki. Wai haka a Haɗeja.
To, dan ma wai ne.
To ba to in ya tabbata, to irin wannan in an yi rigima sai an kaca-kaca, ba a ɗan yin faɗa sama-sama, sai an yi fajirci, abin an wuce gona da iri, an yi kamar za a tashi duniya. Mun gane ko? To shi ma wannan munafiki ne, ba shi da gaskiya, wannan hayaniyar da yake so ki ba kansa kariya. Ka gane ko? To munafiki ne. Wa idza ahada gadara, idan ya alƙawari sai ya yaudara. Insha Allah, ku zaɓe mu, wannan gwamnati, wannan jam'iyya mai albarka, sai ta kawo sauyi, sai ta fidda ku daga kunci. Wa idza ahada gadara. Ko? Za a sadar da hanyar gari kaza zuwa gari kaza, hanyar Maimari zuwa Gashuwa, in Allah ya yarda, kuma shekara 10 kana nan. Wa idza ahada gadara. Ko? To irin na 'yan siyasa. Idan sun yi alƙawari, sai su yi yaudara cikin alƙawari don biyan wata buƙata. Wannan duka manzo Allah ce in ga su munafukai ne. Wannan ɗabi'u, duk wanda ya ɗabi'antu da su, ya ɗabi'antu da ɗabi'ar munafurci. Ka faɗi magana don ka biya wani buƙata a ciki. Ina fatan mun gane. Za mu daure sai mu karasa littafin, sauran hadisi ƙwaya biyu. An Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو أنكم كنتم توكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da dai ku ɗin nan Za ku yi tawakkali da Allah, haƙiƙanin tawakkali da Allah ne, da Allah sai ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Komai ka nema a wajen Allah, ka yadda Allah zai iya kawai. Duk abin da kake so, ka yadda Allah zai iya, zai baka kawai, ka yadda. Ko bai ba, in dai layin ka ne, ina maimaita wannan. Ko me, in dai akan layin kake, ka yadda Allah zai baka ko me. To da za mu yi tawakkali Allah, haƙiƙanin tawakkali, ya ce Allah zai azurta mu kamar yadda yake azurta tsuntsu. Ce tsuntsuwa ko tsuntsu shine yake wayar gari da yunwa ya wuni a ƙoshe, kuma ba shi da rumbu, ba shi da sto, ya je kwanta bacci sa hankali a kwance, da safe kuma ya kaɗa buka sai ya dawo a ƙoshe, kuma da dare haka rayuwar tsuntsu. In ka ga wani abu ya tayar tsuntsu hankali, ba cefane ba ne ba, yara ne masu bakan danko kawai, su kawai ke tsoro, irin masu harbin danko ne ko maharba masu bindiga nan ta toka, banda su ba abin da yake tayar tsuntsu hankali. Mu kuma yanzu ba abubuwan da yawa ko da ka ji an ce ko ba ka da mota, da ka an ce a ƙara farashin mai, sai gaban ka ya faɗi, saboda ka san in ka tafi cefane akwai bayani. Har shi har kai zai taɓa. Da za mu yi tawakkali da Allah, hakikanin tawakkali, duk wannan masifa da bala'in Allah zai ɗauke ta. Kamar yadda ake azurta tsuntsaye, haka Allah zai azurta su wayi gari da yunwa, su wuni a ƙoshe, in ji Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka akwai darussa masu ƙarfi sosai a cikin maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka yi amfani da su kuma za a samu natija. Hadisi na 50 na ƙarshe a cikin wannan littafin, an Abdullahi bin Bashir bin Bishir ne ko me? Haka ne. قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل, shi wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ya ce, ya Rasulullah, inna shara'i al-islam qad kasurat alayya. Yace, ya Rasulullah, shari'o'in addinin musulunci sun yawa a kaina. Ce kaza, a ce kaza, hukuncin kaza, kaza, kaza. Yace, kai, abubuwan sun yawa a kaina ya Rasulullah. Fa babun natamassaku bihi jami'u. Yace, wani hanya ne zan yi riko da shi in tattara wannan abubuwan duka ta haɗa musu? Me zan yi riko da shi duka ta tattaro mun wannan? A ce kaza, a ce kaza, in kai kaza za ka tsira, in ka bar kaza ka tsira, in kai kaza. Ya ce abubuwan sun yawa, a bani ƙofa ɗaya kawai in bi ta tattaro musu ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce da shi, la yazalu lisanuka ratban min zikrillah. Shi kar ka yadda harshen ka ya bushe yana mai ɗanyentuwa da ambaton Allah. Kullum ya zama Allah ne a bakinka. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, Allah, Allah. Kullum harshen ka ya ringa ɗanyentuwa da ambaton Allah. Yace duka ta tattaro maka wannan alkhairi. Duka ta tattaro maka wannan alkhairi. Ji Sayyidina Rasulullah. Saboda haka ƴan uwa, mu yawaita zikirin Allah, mu samu kusaci da Allah da yawan ambatonsa. Duk wanda kake so shi za ka ringa yawaita ambatonsa ko? Duk abin da baka so ba za ka ambace shi ba. Yawan ambatonka da Allah shine zai sa ka ringa yawan son shi. Kuma yawan son ka da Allah shine yawan ambatonka gare shi. Yawan ambatonka Allah shi zai sa ma shi ma Allah ya so ka. Sai ya zamto ko da wani lokaci Allah shi kake tunawa. Duk abin da za ka yi, ambaton Allah, abin da ake nufi da ambaton Allah, banda yawan ta faɗin la ilaha illallah ɗin, ya daga cikin yawaita ambaton Allah, duk abin da za ka yi ka tuna Allah cikin abin, me hukuncin Allah akan abu kaza. Zan tafi in siyo abu kaza. Duk abin da za ka tafi da shi a hanya da abin da za ka haɗu da shi, ka tuna me hukuncin Allah akan abin. Zan aikata abu kaza, me haƙƙin Allah akan abu kaza ɗin? Zan bar abu kaza, me matsayin barin abu kaza a wajen Allah? Wannan duka yana daga cikin yawaita ambaton Allah. Duk abin da za ka yi ka tuna Allah. Yanzu ba ga boko nan ba, duka kullum da handout da jotting da waye kuna ta hadda ko? To sai ku ringa tuna Allah, me makomar karatu ku in kun yi, me hadafin ku? Sai ku tuna Allah a ciki. Sai ka gama karatu ka samu aiki, ran da za ka shiga ofis ko ma'aikata sai ka tuna Allah. Sai ka yi adalci, sai ka kiyaye amana. Kaga dai kana tare da Allah ke. Sai ka tuna, eh, zan yi boko da laruri ne, Turawa ne suka kawo, eh, in ban yi ba makiya addini na za su cutar da ni. Allah ya ba su wata fawa a duniya, Wanda ya san wannan abu zai jagoranci, to ba za a yi don in kare mutum musulunci ba, amma ban ɗauke shi shi addini ba ne ba, na ɗauke shi don in ba addinin kariya. Shi ke na caci da Allah a cikin lamarin. Yanzu da 'yan arewacin Najeriya duka ba a yi boko ba, a ce da yanzu gwamna daga Enugu za a turo ma. Dole wannan cikin haka dokar ta ce, sai dai a turo ma Enugu daga gwamna, kuma sarkin garin kuma sai ya zama mai jaddara da tsakiya a wuyansa, saboda su suka yi boko ko? Amma sai ka yi don ka kare addininka. Kaga ashe za mu iya cewa larurin yin karatu boko ya zama dole ma a wajen musulmi, tunda wanda Allah ya ba wa power a duniyance sun tsara ga yadda za a yi a rayu. To sai ka yi don ka tare wannan naka na musamman din, shi ne addinin musulunci. Matukar ba ka yi ba, to addinin naka, yanzu misali ƙasashen da musulunci ba shi da power, baka isa yanzu ka irin wannan karatun da muke. Ka tafi wannan ƙasar nan, Myanmar, ko? Myanmar ne ko, da ake azabtar da musulmai ɗin nan, ko wani yanki na India, ko China, ko Korea, ka ce za ka fito ka karanta hadisi manzon Allah haka a fili a masallaci, da za su barka? Saboda kafirci ne ke jagorantar ƙasa. Da a ce musulunci yana da fasantar mai ƙarfi, za a ba su, za su yi. To da mun sake a nan ba a yi bokon ba tun farkon lokaci, da haka za a mai da Najeriya. A rushe makarantunmu, a rushe masallatanmu, sai dai ka shiga gida ka ɓuya ka ibada. Ɗanka kuma in ka haifa ta kanka kake ba ta shi kake ba. Kana ji kana gani za ka gan shi da gajeren wando da kare yana yawo. Dole ne. To amma da aka yi sai zama mu ba addinin kariya ko? Za mu wa'azi, za mu karantar, kai sama da ma yin bokon da muka shiga muka ga me ake a ciki, akwai subject na Islamic a cikin bokon.
Kafirin ma sai ya yi.
Kafirin ma ya zama is compulsory, dole sai ya
In kana history.
Ka gani? Kaga mutum yana history, dole ya karanta malaman musulunci, saboda mu aka samu da rubutu da karatu. Dole ka karanta su Ɗan Fodiyo, ka karanta su Muhammad Bello, su Waziri Junaidu ko su Na'ibi Shuaib, Suwaib ko mene? Duka akwai tarihin su, su Abdullahi Al-Ilori.
Har Holy Prophet ɗin sai ya karanta dole.
Kuma sannan ka tafi ka karanto Holy Prophet, ka karanto tarihin manzon Allah ka Dole ka ko a ina aka haife ka, ko a coci aka
Sallallahu alaihi wasallam.
Rubuta ne zan kana so.
Don kana son kwali. To da ba don tsayawar magabata ba an ce a yi din, da ba za mu samu wannan dama. Ko? Da ba za mu samu wannan.
Har yadda addinin ya zo sai ka karanta.
Sai mutum ya karanta dole.
Har aikin orientalist ma.
Duka gaba ɗaya. Daga alhamdulillah, da ba tsaya ba, ba za mu samu wannan ba. Ba za mu samu ba, za na ga mu ba. Saboda haka a dage a yi boko. Amma babu ruwan mu ɗabi'un wanda suka kawo boko, ɗabi'un mu na musulunci ne tsakanin mu da ita, mu karanta mai amfani da abubuwan da suka zo. Amma duk ɗabi'a da taɓa shari'a mu batta kawai. Duk ɗabi'a da taɓa ma shari'a batta kawai. Kai dai ka ringa kiyaye abin da annabi ya ce da abin da annabi ya hana. Boko kuma tun daga ABCD in za ka ƙure ta, Ka ƙure ta har Z kawai.
Kai ta har Z ɗin.
Har ruwan biro ya ƙare.
Har ruwan biro ya ƙare. Ka karance ta kawai. Amma a can cikin ranka kana jin annabi ne a ciki, musulunci ne a ciki. Ko? Saboda in baka yi ba za ka samu wannan dama ba. Saboda haka wannan dama ce mai kyau aka samu.
Iyakarta kana ɗan juyawa AC tana bugan ka, ka sa signing kawai.
Kawai.
A ɗan fitar da sauran abubuwan nan.
Ɗan stars.
Boko ba a iya jami'a ake yin ta ba. In ka riga ka koyi turanci ka iya signing. Da ka iya turanci ka iya signing, shi ke da ka ƙure boko ba.
Ka cika sai mai yawa.
In an baka ofis ka riƙe, in wani ya zo za ku turanci ya tafi.
Duk ƙarshen ta dai a signing.
Ƙarshe dai a ce wannan takardar sa mana hannu a nan.
Shi kenan.
An kure boko. Duk boko iya jami'a ake. Ko? Yanzu aiki wahalar da za ka yi ta rubuta project, kila ka aiki gwamnati iya rubuta project har ƙare aiki ba za ka ƙara rubutu
Ba za ka sake ba. Sai dai ba malamin makaranta.
Sai dai malamin makaranta ne.
To ba ka sake ba.
Za ka sake ba.
Shi ne kawai.
Love.
Allah sa mu dace. Wannan shi ne ƙarshen littafin. Yau mun sauke shi. Insha Allah kafin sati za a shawarar littafin da za a sa. Kuma an ce a maimaita, sai mu maimaita. Ko ba haka ba? Akwai wani limamin juma'a shekara 40 bai taɓa canja huɗuba ba. Kullum yara ƙanana sun haddace, mata masu makwataka da masallaci sun haddace, Kowa ya haddace huɗubarsa, kuma an yi an yi canja, ya ce ba zan canja ba.
Ina da misali.
Aka ce, "Malam, me yasa ba za ka canja huɗubar nan ba tun muna yara har mun girma?" Ya ce, "Har yau ayoyin da nake ja da hadisan da nake ja ban ga an yi aiki da su ba.
Na'am.
Sai na ga an ɗabbaƙa su sannan in aje su in ɗauko wasu."
Gaskiya ne kuma.
To haka gashi nan duk juma'a sai yau shekarar mu kusan 5 a masallacin nan. Shekara 4 da wani abu, 14 August 2020 aka buɗe masallacin nan. Har yau ba mu maimaita huɗuba ba. Har yau ba mu yi huɗuba ɗaya sau biyu ba. Duk sati sai mun rubuta sabon huɗuba. To muna huɗubar ma ana sata a can. Kafin mu san ko an sace mashin ɗin wani. Ko ba a yi masa kamar wata 2 da ya wuce. Da baƙin ciki ya kawo ce, anya ba za mu daina wa'azin nan ba. Ana yi ne ba nan.
Akwai wani limami ma, ni ma ɗayan nan ɗaya ce.
Da yawa haka, ba a ce ko mutum.
Garin da na yi jiniya.
Ana maimaita amma aikin ba ya. Wa'azin yi ake amma ba a yi.
Haddace ta.
To saboda haka duk abin da shawara ta bani, insha Allah za mu ɗauko littafi zuwa sati kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Gafarta malam.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Na ga mafi yawan masu sauraron nan students ne. Wanda kuma cikin akwai staff, ni ma staff ne university.
Na'am.
To gaskiya akwai abun takaici guda ɗaya.
Ban ji ba.
Nace akwai abun takaici guda ɗaya.
Na'am.
Ga dai kana ba da karatu, ana ba da ilimi kullum every Friday. Amma malam, duk sanda aka kama masu satan ansa, wallahi mutanen mu sun fi yawa. Wallahi tallahi ba zan abun nan ba, akwai meeting da ake.
Sata ansa a wajen jarabawa?
Kwarai kuwa. A kusan mutum 10 malam, mutum ɗaya ne ba musulmi ba a jiya wanda.
Ok, ina nufi kayan musulmai.
Eh, yaran mu na musulmai. A mutum 10 mutum ɗaya ne ba musulmi ba. Dukkan musulmai ne malam.
To, sata ansa sunnar 'yan boko ce. Sai haƙuri.
To kuma malam.
Amma kuma gaskiya illa ce. Duk wanda ya dogara da sata ansa.
Kawai mu a shari'a.
A bar maganar ma haramci. A bar maganar haramci. Duk wanda ya dogara da sata amsa ba zai taɓa zama ingantaccen ɗalibi ba.
Ƙwarai da gaske.
Duk abin da za ka yi, ni a cikin lokacin kuruciya, tun lokacin muna karatu, ni ban yadda in ga wani ya koyi wani abu ban iya ba, ni haka nake tilasta wa kaina. Idan na ga wani ya yi abu, sai in ce, "Ah, shi mutum ne, ni mutum ne. Idonsa biyu, ido na biyu, yana da kunnuwa, yana da jiki, kai wallahi sai na yi." Sai in takura kaina. Duk hanyar da zan samu sauƙi sai in toshe ta, sai na bi ta inda ya sani. Wallahi na yi wannan abin, zan ba ku misalai da yawa, kuma na ci nasara. Amma idan ka bai da ƙwaƙwalwarka cewa kai kawai ka lalace sai wani ya kwafo, shi wanda zai rubuto ka kwafa ka sata, shi da na'ura yi?
Gaskiya.
Kan nasa kwamfuta ne a ciki? Ƙwaƙwalwa ce kawai da fata da tsoka da ƙwarangwal da a ciki kawai. Kai me sa ba za ka tilasta kanka ka koya ba? Kaskanci ne. Kar ka yarda ka zama makaskanci kullum a rayuwarka. Duk abin da wani ya je ya yi, ka yarda kawai zai yi, za ka iya.
Insha Allah.
Lallai ina da shawara.
Na'am.
Abin da ya sa nake wannan gaskiya yana tada hankali ƙwarai da gaske. Yana tada hankali ƙwarai.
Dama shi abin da ya magana, saboda masu kallon mu online, ya ce shi staff ne a cikin university. Ya ce aksarin mu kuma nan akwai ɗalibai 'yan university kuma akwai staff. Ya ce abin da yanzu kuma suna cikin halin lokacin jarrabawa. Ce abin da yake ba shi takaici, kullum a nan muke da a masallaci da ɗaliban ne. Amma idan an kama masu sata ansa, ce a cikin mutum 10 ana ce da tara takwas duka musulmai ne. In an ce sata fa sata sata ce, ba ku ji huɗu ba ta ɗazu ba? Ai manta ne ma ban ce ba sata ansa a huɗu da sai na makala su a wani hadisi. Har sata ansa sata ce. Saboda ga ka'idar da aka ce ai karatu, ga ka'idar da aka ce kuma za a jarrabe ka. Me yasa ba za ka shirya ba kafin ranar jarrabawa? Ko ba haka ba? Sai ka shirya. Ya ce abin da yake bai ta shi staff ne a university.
In an kamo ya ga yaranmu na musulunci, sai ya ji baƙin ciki. Kaga wannan kishin musulunci ne. Duk abin da zaka sa wa addinin musulunci izza, ka yi shi. Duk abin da zaka kaskantar da musulunci, ka kauce masa.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu kuna ga cewa wanda suke kishiyoyi ba su ga aksar ku ne, bai zai zama abin magana a cikin.
Wallahi ya zama.
Za su zage mu, ce gashi daƙiƙai ne musulmin, za su zage mu. Duk lokacin da wanda ba musulmi ba zai zage musulmi, sai ya haɗa da addinin yake zaga.
Ƙwarai da gaske.
Bai isa ya zage ka kai kaɗai single, sai ya haɗa da addinin ka yake zaga. Ko ba haka ba? Yanzu misali, ko irin gurɓatattun musulmi mu masu bin 'ya'yan kiristoci mata, addinin suke zaga. Sai su haɗa da addinin sai su zage su. Ba za su ce wane ya yi kaza, sai su haɗa da addinin sai su zage shi. Ko ba haka ake ba? Eh? Don Allah bari ka kare wannan addinin namu. Duk abin da zai kawo addinin musulunci kaskanci, bari ka kauce masa. Da dai ɗalibai a nan wasu suke kwanan ana jarabawa da dare, za ka su yi ta karatu, su ta karatu. Ko yanzu ba irin da ba ne, sun canja ne. Ya kamata a dage wa jama'a. Akwai masu karatun Qur'ani da yawa na sani a cikin ku. Kan delo Qur'ani akwai wani hayaniyar da ba za ka ba zai ɗauka. Ai kwakwalwar da ta saba da hadda ta Alƙur'ani, babu wata hikima, wani jagwalgwalan da ba za ta haddace ba.
Ƙwarai da gaske.
Bari an ba da misali akan jajircewa guda ɗaya, wannan akan sa na fiye yawaita ba da misali. Lokacin muna karatu a gaban malaminmu, mafi yawanci nakan zama ni ne ɗalibi na farko da nake zuwa, kuma ni ne a hannun damar malam a masallacin kullum. Sai na riga kowa zuwa. To a lokacin kuma an kawo sabuwar kalanda, wato ta kwanan wata da musulunci, wacce ake sarƙawa da watan boko da na musulunci. Da na zo na tsaya, sai na mata kallo ɗaya, sai na kasa gane farkon watan da ƙarshen watan da inda suke shiga suke sarƙa. Kawai ce sai na zauna kawai, na ce kawai bashi. Da na zauna sai kawai ne kai na faɗa, na ce, "A wannan kalandar ba mutum ba ne ya rubuta? Ai a cikin wanda suka zo suka liƙa ta a masallacin nan wani ya gane. Eh, to ni me zai sa ba zan gane ba?" Kawai sai na miƙe, na tsira wa kalandar na ido, in kamo ta hagu, dire ta dama, in kamo ta ƙasa, in yi sama, in lissafo ta ƙasa, in yi sama, in lissafa ta sama, ina ta yawo da ido na, ina ta kallo, ina jujjuyawa. Kawai sai na gane da kaina, sai na gane ga kwanan watan musulunci, ga inda suka fara, ga inda suka kare, ga lokutan sallar inda suka shiga. Ga na ci haba, ya za a mutum ya yi abu ya zo ya liƙa kuma in kalla kawai in sare in ce ba zan iya ba. To haka karatu yake, in ka ga abin da ya baka tsoro, kai kuma tashi da gaske ka ce za ka yaƙe shi. Ko ba haka ba? Haka ko ɗalibi a da shekaran jiya ya zo jotin ɗinsa, ya buga, ya buga, ya buga, ya buga, ya buga, ya buga. Ina zuwa ana ina ta karatu, sai ce, "Malam, karatun ba ya ƙi shiga." Ce ba wata addu'a ne ta haddar da? Na ce kawai kai ta yi. Ya ce wai a ƙa'ida ba wata addu'a da aka ware ta jarabawa ta cin jarabawa hadda. Na ce kawai zauna kai ta gogawa, kai ta yi, zai shiga. Yake yake zai ce ya yana shiga jiya, sai ce yana shiga. Na ce to dama na ci, na ci, ko ba haka ba? Ba za ka babu wani abu da kwakwalwar wani za ta ɗauka, kai ba za ka ɗauka ba. Abinda dai aka ce, akwai abin da aka cewa a tsari na education, akwai abin da suke bambanta sur'atul idrak, gaggawar riska. A nan ake samun bambanci, amma duka abin da kanka ya ɗauka, kaina zai ɗauka. Sai dai ƙa'ida, su malaman education abin da suka ce, wani zai iya fahimta a awa 1, wani sai awa 2, wani sai bayan awa 5, wani sai bayan awa 10, wani sai an kwana, wani sai an yi kwana 2, wani sai an yi sati, wani sai bayan wata. Kuma duk abu ɗaya ne, amma duka dai za a ɗauka. Kuma idan kana gane abin da wani ke gane a awa 1 a wata 1, in ka sa naci zai ringa rage maka, zai ringa rage maka. Abin da kake ganewa a cikin awa 1, in ka sa naci zai iya dawowa minti 30. Idan ka ƙara sa naci zai iya dawowa minti 15. Idan ka sa naci zai iya dawowa minti 5. Wallahi in ka sa naci za ka iya fahimtar sa a minti 2. Haka kana ƙara naci ana ƙara buɗe ƙwaƙwalwa ne. Don Allah a ƙara dagewa ɗalibai. Tun a jami'a ana karatu da haramun, to kaga ina in an samu ofis kuma. Ko? Kar ku zama masu kamfanin Malta ba. Allah sa mu dace. Ba wani magana?
Shawarar ɗalibai za a ba mu? To ba damuwa, inda ba za a kama sunan wani ba ko sunan addinin wani ko sunan ƙungiyar wani, bismillah.
Abin da ya sa yanzu dai in mutum aka kama shi da satan ansa, abin da ke faruwa ana koransa semester ne da kuma ya carry over. Amma daga next session kora ne, malam.
To kun ji.
Daga next session kora ne. Za a buga wani sabon doka, kora ne daga next session. Za a kama mutum, kora.
To kun ji.
To kaga wannan gwara.
Da semester ne ko?
Eh, wasu semester kora.
To na gane. To ai kuna ba ta ku fahimce shi kun ji ba? Sai ku masa godiya don ya buɗe muku wata abin da sai a dage da Allah. Kada asara, asara da yawa, asarar lokaci, asarar kuɗi, asarar ɓata wa rai iyaye rai ko shigarin iyaye ka zo kuma a kore ka, musamman kana cikin ba komai. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ya Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.